Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 31 na marubuciya Hassana Ɗan Laraba, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Daga ƙarshe ta ce, da fatan ƙanwata kin ji wannan shawara da na baki. Na amsa mata da na ji anti, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sauke ki lafiya. Na faɗa ina goge fuskata. Anti Hamida ta ji daɗin yanda na karɓi shawara. Na kuma ce na bi zan yi amfani da shawarar ta insha Allah. Ƙarshe na zace da tambayar ta, anti, amma dai kin shiga watan haihuwa ki ko? Ta ce ina shiga watan haihuwa, har ma EDD na ya kusa cika. Sai ku ta taya mata addu'a Allah ya raba mu lafiya. Na ce kullum cikin yi miki addu'a nake anti, kina raina tamkar kuɗin haya. Waye zai manta da ɗan uwan shi? Anti Hamida ce ta yi dariya jin abin da na ce. Wani muka yi cirni da anti muna ta yi mu cikin hikima take ƙara sanar da ni wasu abubuwa masu muhimmanci ta fuskar kulawa da miji. A ranar kuwa anti ta bani abubuwa na gyaran jiki. Sosai ta mun bayanin su, ta ce na riƙe su, su ne sirrin aure. Daga ƙarshe ta bani su na sa a jakata ina godiya. Ranar babban anti ta shiga kicin ba ni ne girki da komai. Na yi mamakin abincin da na ci mai yawa a gidan anti, saboda a gidan Kamal ba samun ci nake ba saboda takura kaina da nai. Anti har Kamal ta ce na ajiyewa abincin, idan ya zo ɗauka ta sai ya ci. Na bi umarnin ta kuwa na ajiye mishi. Har yamma lokacin da Kamal ya da ɗauka ta, ya Ibrahim bai dawo ba. Dama tuna anti ta ce min ya ce mata zai daɗe bai dawo ba. A ranar da ya zo kiran anti a waya ya ce yana waje, in fito mu wuce. Anti ce ta ce ya shigo mana. Lokacin da ya shigo ina kicin ina karasa wanke-wanke, anti ta kwala min kira. Ta ce ga mijinki ya zo, ki kawo mishi abinci ya ci kafin ku wuce. Daga ciki na amsa da to anti. Na daure hannuna na fito, ina fitowa da abincin a hannuna ya bi ni da wani kallo. Lokacin har anti ta shiga ɗakin ta. Ajiye abincin ne akan tebul ɗin tsakiyar falon. Kamar ya miƙo min hannu alamar in zo wajensa. Idanuwansa a kaina yana yi min murmushi da alamar gajiya tare da shi. Na mika mishi hannun na ya kama ya janyo ni jikinsa ya ɗora ni kan kafarsa. Sannan ya rungume ni. Cikin muryar gajiya ce, matata kin yi ni lafiya? A hankali cikin muryar girmamawa na ce lafiya lau alhamdulillahi. Sannu da dawowa, ya aikin? Kamar ne ya ji kansa ya yi girma, yau shi nake nuna kulawa a kansa har da tambayar ya aikinsa. Lalle mahaƙurci mawadaci ne. Gaba gaba da yarda Allah sai abin da yake fata ya faru. Wato in so shi sanda ban yi wa kowa irin shi ba. Ƙara rungume ni yayi ƙasar ransa falfarin ciki, banda aikin faɗin alhamdulillahi babu abin da yake cewa. Can ya ce na yi kewarki da tunaninki na dawo. Na ɗan murmushi ina shirin miƙewa daga jikinsa na ce ga abinci fa, bari na je na kawo maka ruwa. Rike ni ya bai sake ni ba yana min wani kallo ya ce ba na buƙatar ruwa fa. Ke ɗin da na ganki cikin ƙoshin lafiya kin wadatar da ni. Irin miƙewa da nake yi ne ya riko ni ya ce haba ya kike neman tashi ne? A hankali na girgiza mishi kai ina limshe idanuwa ce ka manta a gidan anti muke ne? Ba fa a gida muke ba, idan ta fito ta gan mu haka fa. Murmushi ya kwantar da kansa a kafaɗa ta ya ce ina manta da komai ne da zarar na kasance tare da ke. To yanzu tunda a gidan mutane ne shikenan, idan mun je gida ai dai zan yanda nake so ko kin amince? Ni dai kin sakin jiki ne da shi sai kallon shi nake yi. Shi kullum burinsa ya ji ni kusa da shi, kuma ba zan zauna a kujera ko na ba sai ya ce cinye shi ita ce mazaunin zamana. Kunya ce ta kama na na kasa magana. Gaskiya Kamal akwai son bautawa soyayya. Gaba ɗaya ya ki bari na, yana ta faman wani rirriƙe min hannu yana shagwaba. Wai shi sai na ce na yarda tukunna zai rabu da ni. Gudun kan anti ta fito ta iske mu haka yasa na ce na yarda din. Ai ko ya dinga murna da yi min godiya tamkar ni din ba halar ɗinsa ba ce. Sai samun albarka yake yi. A wancan ma baki na dinga bashi dan da alamu yau din Kamal rigima da daru yake ji. Da aka zo lomar ƙarshe sai ce waye wai shi dai in tauna sai in bashi. Ai kuwa na miƙe na gudu ɗakin anti da ba zai dan ba zan iya ba. So yake ballo min ruwa ya bini da kallo bakinsa a sake. Sannan kuma ya dariya yana girgiza kanshi. Muka yi sallama da anti yayin da Kamal ya cika ta da alkhairinsa. Anti ta ce ba za ta karɓa ba sai da ta ga yayi fushi sannan ta karɓa tana godiya. A haka muka yi sallama muka wuce. Kamal yana ta nan nan da ni. Ranar da Kamal zai dawo ɗaki na ranar ne na yi baki. Su Zakiya ne kannan Kamal suka zo ganin amarya.
Basu nuna min komai ba illa faran-faran da suka dinga yi da ni, ni ma kuwa na karɓe su hannu biyu. Na ja su a jikina, komai na rakito in ka musu. Kayan ciye-ciye da shaye-shaye iri-iri. Na zauna muka gaisa a cikin fara'a da hira. Yayin da Jamila ta shaka ta cika ta fam wa kan me su Zakiya za su zo gani na. Wato ma ba sa taya ta kishi a matsayinta na yar uwarsu kenan. Shi yasa ko ruwa hana su dai. Dama ga ta da ruwa tsiya, ƙarshe ma ɗakin ta ta shige ta kulle ƙofa ta bar ni da su. Ni ko na saki jiki da su. Dama rana cikin farin ciki nake, dan a safiyar Kamal ya bani wayata ta gunya a Abbas, har ma ya saka min layi a ciki. Ya ce in fara amfani da ita. Sannan ya ce min za su yi magana da Uncle Bashir akan motar domin a kawo min ita, zai fara koya min mota. Gidan kuma zai yi tunanin abin da za a yi a kan shi. Da Zakiya za su tafi na cika su da alkhairi da kyaututtuka. Kowace na bata turmin atamfa da kayan kwalliya da sabulai da turare. Ai kuwa suka dinga yi min godiya tamkar su a baki. Na ce su bari Abban Hisham ya da sai su tafi. Suka ce ai za su biya ta gidan Hajiya ne kuma suna sauri. Nan muka sallama suka tafi suna ta godiya. Jamila kam da suka je domin su yi mata sallama kin buɗe ƙofar ta, tana jin su suna bugu ta banza da su. Kuma suna ji Hisham yana kuka akan ta buɗe mishi ƙofa ya taho wajena, amma ta ki, sai faman dora mishi ashir take yi. Yayi shiru ko ta dake shi. Haka suka tafi suna jin haushin Jamila a ransu na ganin har yanzu ta ki sauya munanan halayenta, kuma da Hajiya ce take ƙara ɓata ta. Zuwan su gidan Hajiya sai suka fara kwakwazo. Hajiya, dama haka amarya yayi Kamal take da kyau da kirki. Kin ga tarbar da ta mana kuwa, wallahi Hajiya ta rasa inda za ta saka mu don kyautatawa. Ki ga fa abin da ta ba mu da za mu taho. Suka nuna Hajiya kayan da na ba su cikin katuwar leda. Hajiya ce ta tabe baki ta ce, tafi can ku bani guri, wannan yarinya mai ido a tsakiyar ka ita ce mai kirkin kirki, ai siya ta Jamila. Zakiya ta ce tabdi lalle Hajiya, wallahi ba za ki gane ba. Na rantse Jamila ba ta da kirki ko kaɗan. Yau fa baki ga wulakancin da ta mana ba, shi kansa ya Kamal ɗin fa kin sani haƙuri yake da ita. Babu wanda ta bari in dai Jamila ce. Ai mun gode wa Allah da ya Kamal ya samu mata mai kirki. Ba wadda san abin duniya yi mata yawa ba. Daidai da ruwan gidan Jamila kyashi take ta ɗiba ta bawa ku saboda kar ya ragu. Haka suka zauna suna ta yabona suna kushe Jamila. Hajiya dai tana jin su amma bata kula su ba. A wannan daren bayan tafiyar su Zakiya na fara jin sauyin yanayi a tare da ni. Tunda na ji wannan sauyin hankali na ta saboda na tabbatar period ce. Na yi mamaki ƙwarai saboda a lissafi lokaci bai yi ba, saura kwana 5. Kamal ne da gidan kuwa duk wanda ya dubi fuskarsa zai gane cikin farin ciki yake. Bayan sallar isha'i ne ina kwance a falo kasan kafet ya shigo, lokacin ciwon mara ya takura min, hannuna dafe da cikina ina jan numfashin wahala. Da sallamar sa ya shigo yana kwankwasa ƙofar falon, muryarsa cike da shauki ya fara waƙar da ya saba. Ina jin sa da kwancen na kasa tashi, har daga labulan falon ya shigo ya tadda ni kwance sai juyi nake. Na hanzari ya so gare ni ya zube a gabana ya sa hannu ya dago ni daga kwancen. Zama ya sosai ya ɗora ni a jikinsa yana subhanallah, baki da lafiya ne, me yake damun ki haka? Kyar na riko hannun shi ina ɗorawa kan cikina ina cewa mara ta ce kamar za ta balle. Kamar ne saka hannu ya taɓa cikin nawa ya ce ciwon mara kuma, ai lokaci bai yi ba, ko shi ne zai zo. Na ƙara cusa kaina jikinsa ina burgima a wahalce na ce i, amma ina tunanin lokaci bai yi ba saboda da saura. Ai kafin na karasa wani mugun ciwo ne yunkuro min da ya katse magana ta, tare kuma da zubowar shi wanda tuni ma ba ni kadai ba har Kamal din ya ɓaci. Nan na riƙa burgima ina ihu ina kiran sunan Allah. Shi kansa ya rasa yadda zai yi da ni ganin yadda nake burgima ina juyi, idansa kuwa ya kada sosai. Da ya rasa abin yi tashi ya ɗauke ni domin zuwa yi mini wanka, shi ma ya gyara jikinsa. Ko ya samu ya taimaka mini da allurar da ya saba yi mini. Jikina sai rawa yake yi ko magana ba na yi, haka ya kwashe ni zuwa banɗaki domin gyara min jikin nawa. Ina fitowa bayan ya bani kaya na saka. A gurguje ya muna allura sannan ya je ya kawo mana abincin da na girka. Da ƙyar na samu na ci kaɗan. A haka baccin wahala ya ɗauke ni, na samu abuwa ta awanni 3 har ma bacci mai daɗi da nake yi. Ina a jikin Kamal. Cikin dare ciwo ya farkar da ni a ruɗe, kai wannan dare na ga bala'i domin kuwa na yi ciwon da ban taɓa yi ba mai wahala irinsa. Sai da na suma kusan sau biyu saboda azaba. Kamal ya rasa ina zai saka ni domin ya ji sanyi a ransa, saboda yanda ya ga ina cin wahala.
Kuka ma kasa yi ne saboda azaba. Ranar mun yi kwanan wahala, shi kansa kamar kukan da na yi sai da ya ji wani iri idonsa ya cicciko saboda tausayi na da yake yi. Domin a daren wahalar da na sha nake cewa, Abban Hisham, ka taimake ni. Kwanaki ka ce mun akwai abin da zaka bani wanda zan daina wannan ciwon gabaki ɗaya, don Allah ka bani yanzu ko zan samu salama a jikina. Wallahi ina jin tamkar zan mutu, tamkar ba zan wayi gari ba. Ƙara rungume ni yayi cikin tausayi ce, ba zai yi a yanzu in baki maganin ba saboda halin da kike ciki, amma nan da kwana 4 ko 5 zan baki, kin ji? Ai kina so ko kuma kin yarda kin amince? A wahalce na daga kaina da sauri nace, ina so wallahi, dan Allah ka bani ko yanzu ne. Ciwon nan kar ya zama ajali na. Ba zai zama ajalinki ba insha Allah. Haka ya tararrashi na, domin a cikin wahala na tuna da magana da ya taɓa gaya min saboda bala'in ciwon mara da nake ce ai akwai magani inda ina so zai bani. A lokacin ban mai da abin serious ba saboda a lafiya ta nake, amma yanzu da na ga azaba da kaina nake faɗa mishi. Da rashin wayo da dabara ban san abin da yake nufi ba. Ina ji a ransa tunda har ni na amince da kaina to zai yi min, duk da dai ban gane nufinsa ba. Ai kuwa duk da hakan zai rintsa ido daga tausayi na da yake ji. Da zarar na dawo normal, domin dai a wuce wannan siraɗin. A haka muka kwana cikin wahalar ciwo. Da safe kamar Jamila ya faɗawa ba da lafiya, jiya ba mi bacci ba. Amma bai faɗa mata dalilin cutar ba. Har ɗaki na ta zo ta duba ni ta mun sani ta da Hisham. Na yi mamakin Jamila tamkar me tambotsai ko aljanu. Ji dai wulakancin da ta yi wa su Zakiya jiya, amma yau har ta sako daga fushin ta kula ne, ko kuma dai murna take yi da cutar ta, oho. Ne sauri na kawar da hakan a raina saboda mummunan zato babu kyau. Da za ta fita ma nan ta bar min Hisham da ke ta faman jan hannuna. Ina daga kwancen wai na tashi mu yi wasa, na goya shi a bayana. Jamila ce ta daka masa tsawa ta ce ya bari ko ta zane shi. Hisham ne ya na raina rai da ido zai sa kuka saboda tsawar da ta mishi. Jawo shi ne jikina na kwantar da shi ina lallaba shi don karya kukan. Kamal dai na zaune yana kallon mu. Daɗi yake ji sosai musamman yadda ya gan mu haka ni da Jamila cikin faran-faran. Yana fatan ina ma mu ɗore mu ci gaba da zaman mu lafiya kamar haka. To Jamila ce kamar wata hawainiya, kullun canjawa take yi. Ganin na ɗaura Hisham akan jikina kamar har da ɗan harara ta ɓoye. Ya wani langaɓe kai yana min alamar in sauke Hisham daga jikina. Noke kafaɗa ta ne ina murmushi na alamun naki sauke yaron. Yaron ko ya luɓa jikina, neman bacci ma yake yi. A take na tuna wata rana akwai lokacin da muna wasa ni da Hisham ɗin a falo na. Muna ta yar guje-guje sai Hisham ya faɗi ya buge kafarsa da gefen kujera. Ai kuwa a take ya fasa kuka saboda zafin da ya ji. Da sauri na je na ɗauke shi ina rarrashin sa tare da duba kafar tasa, amma ya ƙi yin shiru sai kuka yake. Na ba shi alewa nan ma bai yi shiru ba. Hankali na ne ya tashi, na rasa ya zan kai wa Jamila shi. Sai na tunanin kar ta ga yana kuka ta zata wani abu ne mishi saboda zuciya ba ta da kashi. Kawai sai da fara ta faɗo min akan gara na goya shi ko zai yi bacci. Ai kuwa na ɗauko zani na goya shi a bayana ina ta faman jijjiga shi tun yana kuka har ni nasara yi bacci. A lokacin Kamal ya shigo ɓangaren na da sallamar sa, ganin na gansa ma yaro ɗan shekara 3 har da watanni a baya ina jijjiga shi. Ai kuwa da sauri ya taso gare ni yana tambaya ta, me ya faru ke goya shi? Fuska ta da jimami na faɗa masa yanda aka yi, amma sai Kamal ya zaga ta bayana ya riƙe Hisham, sannan ya miƙo hannunsa yana cewa, kwanci yaron nan. Hisham ɗin zaki goya? Ina tsaye dawo ya kama ni muka zauna ɗora na a jikinsa yana cewa, ki daina goya Hisham kin ji, dan gaskiya ya girma fa wannan, ai sai kirjinki ya ciwo. Ya saka hannu yana yawo da shi akan ƙirjin nawa yana magana cikin raɗa. Kin ga fa duk yanda kika ɗaure kirjinki, ko kina so su samu matsala ne, ki daina goya katon yaro haka. Ɗauke Hisham ɗin da aka yi daga jikina shine da daga duniya tunanin da na afka. Na kalli ɗakin sai na ga babu Jamila, ashe tuni ta fita. Hisham kuwa har yayi bacci. Ya je ya kwantar da shi ya dawo ya maye gurbin Hisham ɗin ya zauna kusa da ni yana sakin ajiyar zuciya. Tuni tausayin sa ya kama ni ganin daren jiya fa ba mai bacci ba. Yanda ban yi bacci ba haka shi ma ya zauna, gashi ko abinci bai ci ba. Da safe ne ma da ya mana breakfast ya dan taba kaɗan. Ganin ni ma ban ci da yawa ba kuma ya ture ya tashi. Hannu na sa na fara shafa mai gashin kansa. Ai kuwa sai gashi bacci ya ɗauke shi. Duk da na san cewa za shi gurin aiki, amma ina sane na tashin sa saboda ya samu ya huta.
Hidimar da take kan Kamal tana da yawa. Ga hidimar wajen aiki, ga hidimar jama'a, ga ta iyaye da yan uwa, ga ta Jamila da ɗanta, ga kuma ta hidimar wadda ta shallake tunanin mai tunani. Kamal yana bala'in sona, yana ƙaunata, baya bari na cikin damuwa. Duk yanda zai yi domin ya ga na yi farin ciki, ya sani. Hidima kuwa tamkar wani bawa na haka yake mun ita. Duk sanda ya ganna a cikin damuwa, shi ma zai shiga damuwar. Har sai ya san yadda ya wanke min zuciyata. Ga iya kalamai na soyayya. Har tunani nake yi a raina, wai shin wa ya fi sona tsakanin Kamal da Yaya Abbas ne? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.